Ya kwana bacci, washe gari ya ɗabi girki da rana. Dare ya ƙara ya kwana bacci, washe gari ya kwashi girki da rana. Abdullahi bin Amr ya ce, kai mai gida, ya ce na'am. Ya ce, to yanzu abin fa dole sai mun yi ta dalla dalla, keke da keke. Ya ce, ban gane dalla dalla ba, keke da keke. Ya ce, ka gani nan ba wata rigima da ta faru tsakanina da iyalaina. Abin da ya sa sau uku annabi yake cewa ɗan aljanna zai bullo sai ka bullo, na san ko magana annabi gaskiya ce, kai ɗan aljanna ne ke taka bayan ƙasa. Mutumin ya ce, Allahu akbar, ban san na kai haka a wajen Ubangiji ba. Ya ce, to ba wannan ba, saboda wannan yasa na biyo ka domin in ga me kake wa Allah ni ma in yi. Ya ce, to sai na gana ma fi ka ƙoƙari. Da Allah ga ya min ina bakin zaren yake, me sirrin? Wannan mutumin ya yi shiru, ya ce, to gaskiyar magana, idan akwai abin da nake tsammanin shi ya ban wannan matsayi a wajen Allah, guda ɗaya ne. Aka ce, menene? Ya ce, ka gani nan? Ya ce eh. Ya ce, ban taɓa kwantawa na bacci da baƙin cikin musulmi kwara ɗaya tallin tal a cikin zuciyata ba. Sannan Allah bai taɓa baiwa musulmi ni'ima ne masa hasada ba. Bai taɓa kwana ya yi bacci da baƙin cikin da haushin musulmi ba, kuma musulmi bai taɓa samun ni'ima ya hasada ba. Da Allah bari in tambaye ku, idan aka turo mota salon mai cin mutum huɗu, mutum huɗu kawai take ɗauka, aka turo ta filin wa'azin nan, aka ce za ta ɗabi fasinjoji guda huɗu, kuma daga nan ba za ta yi burki ba sai aljanna za ta kai su direct, amma ba wanda zai shiga motar sai wanda bai taɓa kwantawa bacci da haushin musulmi ba, bai taɓa yin hasada wa wani musulmi don musulmi ya samu ni'ima ba. Wannan shine kuɗin motar, kuma aljanna za ta kai. Da Allah motar nan za ta cika?
Daga ni dai ba za a samu wani ba. Daga ni dai kam.
Ba ku an samu ba za ta cika? Da Allah fasinjojin motar su daga hannu mu gansu, wanda yana da tabbas zai shiga, ya cika sharuɗan nan guda biyu. Sai ku duduba mana da kyau.
Wala Allah dai sawaka. Sai dai Allah ba mu iko gyara.
Kai, kuna son kwana a aljanna? Ba ku an samu ba. Kuna son kwana a aljanna? Kuna son tafiya aljanna kai tsaye, direct, straight forward, ba gargada, ba kwana, ba checking point? A cikin daren nan yi wa Allah alkawari, duk musulmin da kake da gaba da shi ko rashin jituwa, in dai musulmi ne, ka yafe masa. Yau ka kwanta zuciyarka at least na wa'anda ka kwana da haushinsu ba kwara ɗaya musulmi tallin tal a ciki. Ka kwana yau zuciyarka a wanke tas, baka jin haushin kowane musulmi. Duk inda musulmi yake a duniya, duk abin da ya taɓa yi maka ka yafe. Kai, za ku iya wannan? Za ku iya duk inda musulmi yake ya zama zuciyarmu ta koma fara kal tas, ba ma gaba da musulmi ko kwara ɗaya? Za ku yi wa Allah alkawari ku yi wannan a cikin daren nan? Wallahi in ka mutu za ka sha mamaki, aljanna kai tsaye za ka wuce. Za ku iya? Duk wanda tsakaninsa da Allah, duk inda musulmi yake a duniya wanda yake gaba da shi, ko nan ko garinsu ko a ina, in dai musulmi ne, ya yafe masa. Yau bai jin haushi, bai gaba da musulmi ko kwana ɗaya. Tsakaninsa da Allah, yawa Allah alƙawari, ya daga hannu ya ce Allahu akbar.
Allahu akbar, muna da yawa.
Ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kai, lalle ko yan aljanna za su kwana a cikin garin Tille. Kai, ba abin da ke kai musulmi aljanna da gaugawa da sauƙi kamar soyayya saboda addini. Babban hanyar da ke kai musulmi aljanna da sauƙi, hadisi ya zo ingantacce, hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisin yana da rijista a Sahihul Bukhari, hadisin yana da rijista a Sahihul Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zara rajulun akan lahu fi qaryatin fa arsada Allah ta'ala ala madrajatihi malakan, falamma ata alaihi qala: aina turid? Qala: azuru akan li fi hadhihi alqarya. Faqala: hal laka indahu min ni'matin tarubuha? Qala: la, ghayra anni ahabbtuhu fi Allah. Qala: fa inni rasulullahi ilayka bi anna Allah ahabbaka kama ahabbtahu fi. Manzon Allah ya ce wani musulmi ya tashi zai kai wa musulmi dan uwansa ziyara a wani gari saboda ƙauna da soyayya ta musulunci. Da Allah, musulmai nawa ka kai wa ziyara ta soyayya da ƙauna a wannan satin? Idan ba a samu ba, satin da zaka shigo, in Allah ya tsawaita rayuwa, kai ƙoƙari ka ziyarci wani musulmi. Wannan ya kama hanya zai tafi kai ziyara, ashe Allah ya aje wani mala'ika akan hanyar da zai je zuwa wannan alƙarya. Mala'iku na canja kama su shiga siffa ta mutane. Yana zuwa sai ya haɗu da mala'ika, bai gane mala'ika ba ne. Mala'ika ya ce masa: aina turid, ina zaka je, ina ka nufa? Kala: azuru akalli fi hadhihi alqarya. Yace wannan uwana musulmi zan ziyarta a wannan gari. Sai ya tambaye shi: wa halaka indahu min ni'matin tarubuha?
Ziyara da za ka kai gaisuwa da roƙon iri ce ko kuma ziyara ce zalla? Ya ce wallahi ziyara ce zalla, ba abin da nake tsammanin zan samu. Musulmi ne mai bin Allah, ina son shi dan Allah, shi yasa zan ziyarce shi. Sai mala'ika ya ce to saurara ka ji, ni ba mutum ba ne, mala'ika ne. Allah ya turo ni in sanar da kai kamar yadda ka ƙaunaci wancan saboda Allah, kai kuma Allah yana ƙaunar ka saboda ƙaunar da kai masa. Malamai suka ce Allah ya ce yana son ka yafi daɗi fiye da a ce Allah ya baka aljanna, saboda aljanna abu ɗaya ne daga abubuwan da Allah yake ba masoyansa. Ya ku bayin Allah musulmai, ku haɗa kai, ku dunkule, ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ku tsaya ku yi wannan addini hidima, ku ga taimakon da Allah madaukin sarki zai muku. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin abin da ke wahalar da musulmai shine at-ta'awun alal birri wa taqwa. At-ta'awun alal birri wa taqwa ɗin nan, nassi na Alqur'ani mai girma shine wanda ya zo da shi. Wannan yana daga abin da ya mai da musulmai suka koma baya. Me nake nufi da at-ta'awun alal birri wa taqwa? Da an ce ga aikin addini, a ga musulmai ana tsere-tsere, ana rige-rige, kowa yana ƙoƙarin ya ga cewa akwai wata gudunmuwarsa da ta shiga cikin wannan harka ta addini. Ya ku bayin Allah, wannan gari na Tilde, kun san yadda Tilde take, ga ta tana makwabciya da Filato. Bai yiwuwa mu shigo irin wannan gari da aiki na addini, ku ga ɗimbin jama'a da Allah madaukin sarki ya tara a wannan wuri. Wallahi malamai da ke ƙasa ba ku san jama'a da ke wurin nan ba sai kun hau kan wannan mimbari. Idan ka hau kan wannan mimbari, wallahi sai ka ɗauka ba mutane zalla suka haɗu a wurin nan ba, wataƙila har da wasu musulman aljanu, aljanun Tilde duk suna wannan wuri. Kun ga taron mun nan? Kun ga taron mun nan? Ban mantawa kwanaki can na zo Tilde, bawan Allah kwara ɗaya tallin taleci ya ɗauki nauyin gina masallacin Juma'a. Allah ya bashi ƙarfi, da ya ɗauko ginin masallacin Juma'a, ka ɗauka ginin zamanin Annabi Suleiman ne, ba a taka burki ba sai da aka kai ƙarshe. Ku je ku ga aikin da bawan Allah kwara ɗaya tallin tale. Ashe bai yiwa mu shigo gari irin wannan a ce mun tashi mu ma ba mu bada sadakar mu, mun bada gudunmuwar mu a ciki ba. Ya ku bayin Allah, mu ba da gudunmuwar mu, mu gaya mutanen Tilde za su ƙara tsayawa da kafafunsu a wajen harkar addini. Matasa ne, sun sha sunna, sun sha aƙida, sun ce sunna forward, sun ce forward ever, backward never. Kullum nakan gaya muku, matsalar mu a sunna ba ta malamai bace. Ba irin malamin da babu shi a Izala. Haka ne ko ba haka bane? Karkashin rumfar nan doktoci akwai, doktoci to be, wayanda nan kusa za su zama doktocin akwai, farfesoshi akwai, masu digiri da digirgir da digirdigir akwai, alaramomi su alarama Nasiru Gwandu, ko da aljanu za su iya musafa inda karatun Qur'ani ne. Kuma yanzu idan ka zo da dab da ƙyar za ka kwashe shehunan malamai da alaramomi da ke ƙarƙashin rumfar nan. Duk inda ka zagaya Najeriya haka ne. Akwai likitoci, akwai lauyoyi, akwai ƙwararru, akwai masu basira. Babban matsalar mu kwara ɗaya tallin talce shine ya za a yi mawadatan mu su iya cire kuɗi a gina addini. Banda wannan babu da matsala. Kwanaki kuna jin wanda ba musulmi ba kwara ɗaya tallin tal ya ɗauki maƙudan kuɗi da ya kai matsayin dala miliyan 100 ya ba mutanen shi. Dala miliyan nawa? Miliyan 100. Da aka buga kuɗin Najeriya, naira biliyan 15. Naira miliyan miliyan sau 1000 shine biliyan 1. Miliyan miliyan 1000 shine biliyan 1. To biliyan biliyan bilba biliyan 15. Mutum ɗaya wanda ba musulmi bai ɗauka ya ba jama'a shi. Kuma ko shugaban ƙasa bai taɓa yi a Najeriya ba, ya dai taɓa yin minista.
Bai taɓa yi ba. Bai taɓa shugaban
Biliyan 15 ya ba mutanen shi. Kun san wani abun ban mamaki? An kai matsayin da aka aje, aka ce duk mutumin da zai iya kiristantar da musulmi kwara ɗaya tallin talka, kiristantar da musulmi ɗaya, ka zo ka karɓi naira miliyan 1. Amma aka gagara cin kuɗi, kuɗin suka gagara ciwa.
Tura neman taimakon da muka ci gaba da wa'azi kada aka ɓata ganin shi.
Kai, ku ce Allahu akbar. Wannan kuɗin suka gagara ciwuwa. Mu yanzu ba zan manta ba, kwanan da muka je wani gari aka yi wa'azi, dokta yake gaya mu wani ɗan uwa da aka je taron da shi ya dawo yana gaya masa an samu mutane sama da mutum 100 sun karɓi kalmar shahada. Majalisar malamai ta Gombe Local Government an tura masu wa'azi wani gari mai Tunku, can tsakanin bodar Gombe da Taraba.
Wuri ne sai an yi tahiya a ruwa, an yi tahiya akan dutse. Cikin kwana ɗaya da yini ɗaya, Malam Salisu Babu, mutum da suka musulunta kwana ɗaya da yini ɗaya a wannan towa da aka yi, wajen mutum 1000 suka musulunta. Za a zo a samu mai gida a ce ka musulunta, ya ce ga matar shi, in ta musulunta shi bai da matsala. A mata wa'azi, ta ce ba za ta musulunta ban. Aka fara bayani, aka fara can, ta ce kai ta yadda, sai ya ce ya yadda. Da shi da yaran gidan sai kamar mutum tara ko 10 wani abu duk su musulunta a gidan. A wuce wani gida, da haka da haka da haka aka yi ta musuluntar da al'umma. Idan ka je ka jihar Niger, su Adarawa, aka ce a baka litsi mutum nawa aka musulunta, baka ma san iyakarsu ba. Duk inda ka ratsa aiki ake kowane gefe, ba tare da an samu wani na musamman ya yi tanadi saboda wannan aikin ba.
Ko ina aiki yake. Ko mutum da.
Malaman ne da himmarsu da jaruntakarsu wallahi.
Allah ya bada littattafai 1000 a kai musu.
Eh, wani bawan Allah ya ba littattafai 1000 a kai musu. Du'at a Najeriya, da za a tanada musu kayan aikin da ya dace, a tada mutane, a ce su shiga lungu da saƙo a je a yi da'awa, da wahalar da muke sha ɗin nan ma da ba mu shanta ba. Watakila wayanda za ku sha wahalar da su ma kun nuna musu musulunci, sun gane alkhairin musulunci, sun karɓi kalmar shahada. Kai wallahi har yan bidiya da ake fama da su, idan kun yi kyakkyawan shiri, duk watsar da za su yi da ita, don dama kowa ya gaji da ita. Wanda kaga ya riƙe, akwai yan moriyar da yake ci. Yanzu da Allah ka faɗa min, idan ina da aikin yi, ya zan iya gane kawun ka yau kwanansa 40 da mutuwa har in zo sadaka 40? Ya zan iya gane yau kawun ka kwanansa 40 da mutuwa? Idan ka je Dutsen Tula a cikin jihar Gombe, yan uwa sun je da'awa a wurin, suka shiga lunguna, suka hau dutse, suka samu wani masallaci tsohon gini, masallaci tsohon gini. Kun san wani abu? Ana sallah a masallacin, amma daga limamin hammamu kowa buge yake da giya a masallaci.
An fara gina shi tun 88 ba gama ba.
Tsohon masallaci na dutse. Idan an zo za a yi sallah, limamin abu mamu abu, sai a ce to an daidaita, a ce an daidaita, sai a yi ta surfawa, sai a yi kamar raka 20, sai liman ya waiwaye ce an gaji haka ko a ƙara? Idan an ce an gaji sai a tashi, in an ce ba a gaji ba kuma sai ya ce to a ƙara kamar 15, sai a ta nausawa. Kun san wani abubuwan mamaki? Limamin masallacin ya fito da carbi a hannun shi, ya ce kun ga wannan carbin? Suka ce eh. Ya ce Sardauna ya bani carbin kyauta hannu da hannu. Ya ce kun ga wannan masallacin, Sardauna ya hawo hannun gundutsen, Sardauna ya hau ya gina masallacin a wannan dutse, ya musuluntar da su. Suka ce amma tun da Sardauna ya tafi ba su ƙara ganin mai da'awa ba, sai yanzu da Ahlus Sunna suka shigo. Tun da Sardauna ya sauka ba a taɓa samun wanda ya je wa'azi wurin ba. Kun san abin da zai tada muku hankali? Da suka shiga cikin gari, ba gidan da ba su ga fostar siyasa ba, ko ta PDP ko ANPP ko CPP ko GDK ko DKDD ko BD. 'Yan siyasa sun kashe kuɗi, an shiga wannan lungun duka, an kai jam'iyyu, an kai siyasa, amma an gagara kashe kuɗi a je a kai sunna, a kai tauhidi, a kai aƙida, a kai kalmar shahada, ta gagara. Menene matsalar? Wannan ita ce kawai matsalar. Mun je ƙasar Burkina Faso, kun zo da abin mamaki, sai muka samu musulmai fa ba arna ba, idan kana tare da mata sai ka ce za ka ƙaro mata kishiya, in kuna zaune lafiya sai ta ce na me? Dakan daka shi ka daka tankaɗan bakin gado, bari in ɗauko maka ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya sai mu zama mu biyu. Sai ta je ta ɗauko ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya sai ta kawo, sai a ci gaba da zama a ta haihu yara, shi kenan. Musulmai ne fa, wai ƙoƙari ake ya za a raba su da wannan al'adar. Kenan babban matsalar mu ba marasa aiki ba ne, muna da ma'aikata. Wallahi akwai matasa a taron nan kawai yanzu da za mu ce muna buƙatar matasa wayanda daga nan su yi ta Ashabul Kahfi, za mu tura musu da'awa su yi tazarce. In mun ce muna son matashi 2000 a taron nan za mu samu. Haka ne ko ba haka ba ne? Kai matasa, ba ku ansa ba, za ku fita ko ba za ku fita ba? In daga nan aka ce ku fito a wuce da'awa, isar da saƙon Allah, ga abun hawa, ga guzuri, a kama hanya, za a wuce ko ba za a wuce ba? Kenan ba matsalar mu kenan ba. Me matsalar mu? Wa zai ba da dukiyarsa domin a gina addini?
Kuma kun san wani abu? Dole sai mun koya wa kanmu da kanmu. Ya za mu koya wa kanmu da kanmu? Duk talaucinka, ka koyi za ka iya cire wani abu ka ba Allah. In kana da ₦10 aka nemi taimako, ko ₦5 ce ka cire ka ba da. Shi babban matsalar musulmi, ba kuɗin da ke ɓata masa rai sai wanda ya ba addini. In ya ba addini ₦50, sai ya yi sati bai manta ba. Ko mai kosai ya gani, sai ransa ya ɓaci, ya cije hannu, ina ma ₦50 ɗinsa tana nan, ga kosai da ɗumi da yaji. Wannan ita ce matsalar ko ba ita ce matsalar ba? Ina gwamnoninmu, me kuke jira? Ina ministocinmu, what are you waiting, me kuke jira? Ina 'yan majalisunmu, me kuke jira? Ina sanatoci? Ina wai duk maƙudan biliyoyin nan da ake cewa ake kasafta da sunan salary da albashi da allowances? Dan me ba za ku iya cire wani abu ku ba Allah a je a gina addini, ku ga abin da Allah zai muku? Ina 'yan siyasar mu? Ina 'yan kasuwar mu? Ina ake? Dan me ba za ku cire dukiyar ku ba ku ba addini? Kai, ya ku bayin Allah, ba mu tashi daga nan sai mun cire abin da Allah madaukin sarki ya ba mu mun ba addini. Ina yan agaji? Daga talar ma ni zan fara badawa. Ina so in an je lahira za a je aljanna, Allah ya ce, "Muhammadu Kabiru Gombe, fara wucewa gaba, kai ka fara badawa." To cire wannan, sai na sa nawa ciki. Yawa, to sai ka maida ta take shi.
Kawo nan.
Kai, kun shirya? Za ku ba da gudunmuwa? A shirye kuke? Za ku ba Allah? Wanda bai zo da shi ba kai ya tada hankalinsa. La yukallifu Allahu nafsan. In dai baka zo da abin da zaka iya bayarwa ba, kaka tada hankalinka. Wannan niyyar taka da ke zuciyarka, Allah ya gani. Kuma in Allah ya da sai an yi boca da kai wajen ladar da za a bayar ta wannan gudunmuwa da za mu bayar. Amma idan ka san Allah ya ga akwai koda kwandala kwara ɗaya ta lantarki aljihunka, raba biyu, ba Allah fucika, mai da fucika aljihu, kaga kai ko mai Allah zai maka gobe. Ina yan agaji? Yan agaji suna ina? Ku tashi ku zagaya, ku cire hula, ku nemi gudunmuwa. Duk ɗan agajin da ya cire hula kuma, in akwai ko ₦20 ce aljihunka, ƙa'ida ta farko, ciro ta, jefa cikin hular, Allah ya ga kai ma ka sa gudunmuwarka. Ka zagaya ka ga yadda Allah zai sa hular taka albarka. Ku zagaya, ku shiga, a furmutsa, a danna, a tafi can ciki, ko ina a je a zagaya. Ya har yanzu ban ga wurin yana motsi haka, yan agaji suna zagayawa. Kai manzala.
يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا.
Sai Allah ya ce mai?
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijarati.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Me Allah zai musu, alarama?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Zalikum.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Me Allah zai musu, alarama?
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
انفروا خفافا وثقالا.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Zalikum khairul lakum.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ha antum haula.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Wa man yabkhal.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Wallahu al-ganiyyu.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Wa in tatawallaw.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا. الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا.
Sai Allah ya ce me?
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijarati.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Me Allah zai musu, alarama?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Zalikum.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Me Allah zai musu, alarama?
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
Infiru kifafan wa siqala.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Zalikum khairul lakum.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ha antum haula.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Wa man yabkhal.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Wallahu al-ganiyyu.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Wa in tatawallaw.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت، الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan gari na Ɓaure, Ɓaure Local Government, a kuma wannan jiha ta Katsina, jihar matasa da turnuku da sunna da izala da da da. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na musulunci. Ga bayin Allah sun fito daga wurare masu nisa, sun gangaro zuwa Ɓaure ba domin komai ba sai saboda jin kalmar Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan taro namu ina addu'a Allah ya sa masa albarka. Ɗazu ake lissafa wasu daga cikin manya da suka halarci wannan taro. Yanzu nan kamin na taso, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina yake sanar da ni cewa ai wato ciyaman na Mai'adua Local Government shi ma muna tare da shi a wannan wuri tun da aka fara wannan wa'azi har zuwa yanzu. Allah ya saka masa da alkhairi da sauran ɗimbin jama'a da suka halarci wannan taro. Kuma ga alama wannan taro na Ɓaure Allah ya sa masa albarka. Ga gingima gingiman maluma sun halarci wannan taro. Wacce rumfa da kuke gani a baya, idan ka je ka leƙa ƙarƙashinta, manya-manyan tima-timan ɗima-ɗiman gingima gingiman maluma na suna ne aure, wanda da za a ci gaba da wannan wa'azi hatta maɗala'il fajar malamai ba za su yanke ba kan wannan mimbari. Shi kansa jagoran turnuku Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Suna muna tare da shi a wannan wuri. Dr. Abdullahi Saleh Al-Pakistani Al-Kanawi Al-Makki Al-Madani Al-Kashinawi Al-Daurawi, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Sheikh Sani Ashir Kano, wannan matashi dan kunar bakin wake da turnuku sunna sak biɗa san, muna tare da shi a wannan wuri. Sheikh Abdul Basir Isa Ungo bai kawo, Allahu akbar. Ɗazun nan Sheikh Muktar Zindar ya sauka daga kan wannan mimbari. Yanzu yanzu nan da ɗumi-ɗumi Sheikh Aminu Daurawa ya hau kan wannan mimbari ya karanta da mu sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai su Sheikh Khalid Usman Khalid Jog da sauran maluma waɗanda ba za su kirgu ba sai Allah ya kai mu gobe da safe. Allah ta'ala ya sa mu dace. Hausawa sun ce lokacin abu a yi shi. Wai an samu wani mahaukaci, idan ana zafi sai ya shiga ɗaki ya kunna wuta, ya kulla ƙofa, ya kulla windo, ya saki labule, ya ruhu da bargo. Idan kuma ana sanyi sai ya tafi bakin kwari ya kwana a can cikin ruwa, sanyin asuba da dukan shi. In an ce lafiya, ya ce lokacin abu a yi shi. Watakila wannan yana daga cikin dalilin da ya sa darasi da aka buƙaci na tattauna a kansa a wannan mimbari, wato haƙoƙin shugabanni akan talakawa da haƙoƙin talakawa akan shugabanni a tsari na addinin musulunci. Jama'a, ku ce Allahu akbar. Wannan darasi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yanzu na Sheikh Aminu Daurawa ya fara tattaunawa akan wasu matsaloli da suke da alaƙa da tsarin shugabanci na musulunci, wanda rashin wannan shi ya haifo mana dukkan matsalolin da muke fama da su a Najeriya. Yanzu ya gama magana akan matsalar tsaro. Ban mantawa, Dr. Abdullahi Saleh Pakistan yana ba mu labari ya taso daga Sokoto zai je Kano, sai da ya kusan yin kwana 2 akan hanya bai isa ba. Tsakanin Sokoto da Gusau sai da ya kusan yini ɗaya. Kun san me yake faruwa? Duk inda aka gangaro sai su samu jami'an tsaro, 'yan sanda su ne masu tare su, su ce ku dakata, ku dakata. In sun ce me yake faruwa, sai su ce nan gaba ana fashi, in kuka wuce duk abin da ya same ku kuka jiyo. Ƙarshe sai a zauna da su da jami'an tsaro ko jami'an tsoro.
Wai ana jira 'yan fashi su gama fashi tukunna a fara wucewa. Sai ga su cirko-cirko, ga masu uniform, ga su su kuma a cikin personal dresses a tsatsaye. Can ana cikin jira a ga me zai faru, an kura wa hanya ido. Sai wani ƙwararren jami'in tsaro sai ya magana, sai ya ce, "Jama'a, da Allah a saurara." Sai aka saurara. Ya ce, "A matsayina na ƙwararren jami'in tsaro, masanin harkar tsaro, na gano tsayuwarmu a wannan wuri tana da hatsari ƙwarai da gaske." Aka ce, "Ƙwararren jami'in tsaro, wani hatsari take da shi?" Ya ce, "To, a experience irin nawa na professional a harkar tsaro, yanzu kun ga inda ake fashin nan a can gabanmu ne." Aka ce, "Ƙwarai da gaske." Ya ce, "To, tana yiwa in sun kammala fashin su ƙara gaba ta can, kun ga ba mu da matsala." Aka ce, "Haka ne." Ya ce, "To, idan ta ɓaci, in sun gama fashin ba can za su yi ba, ta nan za su biyo. To, in suka biyo ta nan suka same mu a wannan wuri, akwai matsala. Ina ba mu shawara a ɗauki mataki." Aka ce, "Ƙwararren jami'in tsaro, da mataki ya kamata a ɗauka?" Ya ce, "Bolfauru da gaggauta farorin farilla ne, kowa shiga daji." To, ka faɗa mun, a ƙasa irin wannan, to ta ƙaƙa za ka ɓullo wa harkar tsaro a cikin ƙasa irin wannan? A Najeriya, a gwamnatin da ta gabata kamin wannan gwamnatin ta hau, gwamnatin mai kalmasasshiyar hula, a cikin wannan ƙasa aka samu an saci gwamna. Yau ai ba ku manta ba, an saci gwamna ko ba a saci gwamna ba? Chris Ngige gwamna ne, wai barayi sun sace gwamna a cikin ƙasa ba. Gwamna yana kan kujera, ga tsaro, ga intelligence, ga protocol, ga security, ga ADC, ga CSO, ga wai, amma wai aka sace gwamna, aka ɓoye shi a toilet, ana miƙa masa teba ta window. Ba shi ya fi bakanta wa al'ummar Najeriya rai ba, sai hukuncin da aka zartar wa ɓarawon gwamna. Kun san hukuncin da aka zartar wa ɓarawon da ya saci gwamna? Hukuncin da aka zartar wa ɓarawon da ya saci gwamna shine an kore shi daga jam'iyya, an kore shi daga fati. Wannan shine hukuncin ɓarawon gwamna. Ɓarawon akuya kuma aka ɗaure shi a gidan kaso ɗaurin wata 6. Kenan da satar gwamna da satar akuya, wanne ne babban laifi a Najeriya? Kenan da gwamna da akuya a tsarin Najeriya, wa ke gaba? Satar akuya ta jawo ɓarawon ya tafi wata 6. Ɓarawon gwamna ba a ɗaure shi ko na yini ɗaya ba, sai aka ce an kore shi da jam'iyyar fati. Kenan a Najeriya, da gwamna da akuya, wa ya fi daraja a gwamnatin Najeriya? To ku saurara, malamai sun ce akwai abubuwa guda uku. Abu na farko, akwai abin da ake cewa al'ard, shine ƙasa. Domin babu inda za a samu 'yan ƙasa sai an samu me? Sai an samu ita ƙasar, wanda su 'yan ƙasar za su zama suna kanta. Ƙasar tana yiwa ta zama a dunkule take a wuri ɗaya, tana yiwa ta zama ruwa ya rarratsa ta zama wani kashi, sai ka tsallaka ruwa ko sai ka tsallaka wani tsibiri, amma dai dukkansu sun yadda ƙasa ɗaya ne, za su zauna ƙarƙashin shugabanci ɗaya. Domin akwai ƙasashen da za ka samu ta wani gefe a yayyanke suke, irin ƙasar Japan da wasu ƙasashe. To in dai sun yarda cewa duka ƙarƙashin ƙasa ɗaya suke, to an samu al'ard, wato ƙasar da a kanta ne al'ummar za ta rayu har a zo maganan zaɓen shugaba, har a zo maganan ya za a gudanar da harkar mulkin gaba ɗayanta. Bayan an samu al'ard, sai a samu abu na biyu. Wane ne abu na biyu? Shine ash-sha'ab, wato 'yan ƙasa. Su 'yan ƙasa su ne al'ummar da suke zaune a wannan ƙasa, wanda suka yadda suna ƙarƙashin gwamnati guda ɗaya. Tana yiwa ya zama ƙabila ɗaya suke da shi, tana yiwa ya zama suna da ƙabilu daban-daban, tana yiwa in ka bi silsilar tarihinsu daga wuri ɗaya suka fito, tana yiwuwa in ka bi silsilar tarihinsu daga wurare daban-daban suka fito, amma dai sun yadda za su zauna ƙarƙashin gwamnati ɗaya a ƙasa ɗaya. To wannan su ake cewa 'yan ƙasa. Bayan an samu 'yan ƙasa, to kuma sai a samu na uku. Menene na uku da za a samu? To a lokacin ne za a samu daula. Ita daula ba za ta samu ba sai an samu shugabanni waɗanda za su shugabanci ƙasar. Al'umma sun amince daga shugabancinsu, su kuma sun zo da ƙa'idoji da dokoki wanda za a gudanar da harkokin rayuwa na al'umma, yadda zai zama al'ummar ta samu tsari, ana iya ƙwato zalunci daga mai zalunci a mayar zuwa ga wanda aka zalunta. Ta tsara yadda rayuwarta za ta rinka gudana cikin kwanciyar hankali.
To idan aka samu wayannan abubuwa guda uku, to a lokacin ne ake cewa an samu ƙasar da ake gudanar da mulki a cikinta. To sai malamai suka ce wannan harka ta shugabanci ita ce harka wacce take da girma, domin ita ce take nuna yaya makomar ƙasar ta fuskar ci gabanta ko rashin ci gabanta zai kasance. Wannan ne dalilin da ya sa ƙungiyar Izala duk lokacin da aka ce wani abu ya taso da yake da alaƙa da ƙasa, ba ta yin shiru sai ta yi magana a kai. In ba ku manta ba, lokacin da aka yi guguwar tazarce, mai makalmasasshiyar hula ya ce sai ya zarce a cikin wannan ƙasa. Ƙungiyar Izala ta yi kwamiti mai ƙarfi wanda aka fita da manyan hafsoshi, sai da aka zagaye Najeriya gaba ɗaya daga bangonta na gabar har zuwa bangonta na yamma, aka isar da saƙo, aka nuna ba a gamsu ba, ba a amince ba. Mun fara daga Lagos, an ƙare a Maiduguri. Ba zan manta ba, muna cikin garin Benue, wato garin ainihin wato Makurdi, wato fadar jihar Benue. A wannan rana muka samu labari cewa haƙa ta cimma ruwa. Ta zarce da muka ce ta lankwashe, ba ma lankwashewa kawai te ba, da ta lankwashe sai ta karye, da ta karye sai ta mutu, da ta mutu aka binne matsiyaciya, ba a mata wankan gawa ba, ba a mata sallar jana'iza ba, an rasa masu zaman makoki. Muka ce Allah ya ƙara wa matsiyaciya nauyin ƙasa. Bayan wannan, a lokacin da siyasa ta taso, zaɓe da aka yi na 2003, an yi kwamiti wanda zai zagaya ya faɗakar da al'ummar ƙasa, wanda a wannan lokaci ni aka ɗora wa nauyin jagorancin wannan kwamiti da manyan hafsoshi a ciki, manyan malamanmu irin su Dr. Abdullahi Saleh Pakistan, irin su Sheikh Abubakar Giro, irin su Sheikh Khalid Usman Khalid Jos, irin su ainihin Abdulbasir Isa Anguwar Mai Kawo, da wasu manya-manyan hafsoshi, sojojin sama da na ƙasa da na ruwa. Aka ce a zagaya cikin ƙasa domin faɗakar da al'umma. Jihar Katsina tana daga cikin jihohin da aka ziyarta domin wayar da kan al'umma. To yanzu kuma gashi an sake gangarowa, ana fuskantar 2011. Kuma wani abun da ya kamata hankalin al'umma ya dawo kansa, muna da fahimtar zaɓe da za a yi na 2011 yana da bambanci da sauran zaɓuɓɓuka da aka yi a baya. Wato shi zaɓe da za a yi wannan 2011, wato zaɓe ne wato na musamman, saboda matsaloli da yawa sun shiga cikinsa. Wannan ne dalilin da ya sa lokacin da za ka kwanta gida ka ce harka bata shafe ka ba, bata ma taso ba, wannan karan ana ba ku umarni daga shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya cewa dukkan wani ɗan uwa Ahlus Sunna da ke da biyayya ga shugabancinsa, 8 ga watan Januwari za a fara rijista ta sabunta ƙuri'un zaɓe. Idan 8 da watan Januwari ta zo an fara sabuntawa, harkar kasuwa ko harkar gona ko harkar mecece a dakatar da ita. Idan layi ya kai kilomita 7, je ka bi, ka tsaya tsayuwar daka har sai an iso kanka, ka yi rijista, ka karɓi ƙuri'ar ka hannu. Makami na farko da ake buƙata kenan. Domin idan ranar zaɓe ta zo baka da ƙuri'a a hannunka, to kamar soja ne a fagen daga bai da makami, duk abin da za a yi ya zama aikin banza. Ƙa'ida ta farko, yanka wa kanka, yanka wa hajiya, yanka wa amarya da uwar gida da tsakar gida da ɗan auta da mai kowa, ku tabbatar da kun yanka masa ƙuri'a, ƙuri'arsa tana hannu. Yo ai hatta census za ka zo aka ƙirga, ta nuna ko bata nuna ba? Ta nuna. Za mu ga yadda za a nuna wa musulmi wai shine bai da yawa a Najeriya, wai wanda matar shi kwara ɗaya tallin tal sai ka ce idan Vespa, ‘'ya'yansa uku, wai zai kwatanta adadinsa da musulmi mai mata huɗu, ‘ya'ya 47. Kai wani ma bai san adadin ‘ya'yansa ba, sai dai a kira uwar gida da amarya da ta tsakiya da tsakar gida, a zo a zauna, a miƙo masa kalkuleta, ya ce, "Uwar gida, ‘ya'yanki nawa?" Ta ce 19. Mai bi mata ta ce 17. Ke tsakar gida ta ce akwai 15. Amarya ta ce akwai tara. Sai a hada, sai a bada total, sannan a gane lissafin yayansa. Kenan wannan ya nuna idan har an ce demokuraɗiyya ce za a yi, ƙa'idar demokuraɗiyya shine majority have their way, majority carries the vote. Democracy is government of the people, by the people, for the people. Idan irin wannan gwamnati ce ake so a asasa, to za mu ga irin gwamnatin da za a asasa. Da ƙarfin Allah sai an ceci Najeriya daga halin da take ciki. Wannan shine ƙa'ida ta farko da ake buƙata, ya ku 'yan uwa, ku riƙe ta gamgam.
Menene ka'idar? Kowa ya tabbatar da yana da ƙuri'a a hannunsa. Jam'iyyu da ake da su a cikin ƙasa, ku shiga cikin jam'iyyu. Ƙungiyar Izala ba ta da wata jam'iyya da ta ce jam'iyya ta ce. Ita ba jam'iyya ce damuwarta ba. Menene damuwarta? Damuwarta ɗan takara. Ɗan takarar ne ake ɗaukowa a ɗora shi a sikeli, a auna nauyinsa, a auna nauyin aƙidar shi, a auna nauyin fahimtarsa, a auna nauyin amanarsa, a auna nauyin adalcinsa, a auna nauyin basirarsa da ƙwarewarsa da experience ɗinsa yadda zai iya gudanar da al'umma. Wannan shi ne abin da muke buƙata. Rigima akan wannan jam'iyya kaza ce, wannan jam'iyya kaza ce, ba damuwar mu ba ne. Saboda duk jam'iyyun siyasa nan da ake da su, ba jam'iyyar da muka ganta a Qur'ani, ko akwai ta? Alaramma, jawo mun aya inda Allah ya ce ANPP a Qur'ani mai girma. Yaya? To wal PDP ba, to wal CPC, wal APGA, wal AC, PRP, DKK, BDKK. A kenan duka babu wannan a ciki? A ita jam'iyya wannan hanyoyi ne na tsare-tsare, harka ce kawai ta duniya, ta sana'a, ta me, ta neman abinci. To wannan ba matsala ba ce. Duk jam'iyyar da kuke so ku shiga, in kun ga dama ku shiga jam'iyya ɗaya ku ci, ya rage naku. In kun ga dama ku shiga jam'iyyu daban-daban, ya rage naku. Wannan duk ba matsala ba ce. Daman Qur'ani ya ce wa laysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an.
وليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا.
Fa iza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum.
دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله. تحية من عند الله مباركة طيبة.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah madaukin sarki ya ce wa laysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an. Ba laifi ne a gare ku ba in kuka ga dama ku taru ku ci a ƙwarya ɗaya, aw ashitata, ko kowa ya ci a ƙwaryar tuwonsa, wannan ba matsala ba ce. In za ku taru ku ci ƙwarya ɗaya, oho, za ku ci. Qur'ani yana da matsala akan wannan? A musulunci ba mu da matsala akan wannan. Ina fata an fahimci wannan. Wannan ba damuwa ba ce. Wa izistasqa Musa liqaumihi.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
To ya faru?
فانفجرت منه اثنتا من فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا.
Asharata aina. Qad alima kullu unasin.
قد علم كل أناس مشربهم.
To ya za a yi alarama?
كلوا واشربوا من رزق الله. ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah madaukin sarki ya ce me? Qad alima kullu unasin mashrabahu. A kowace al'umma ta san inda za ta sha. Wannan ba matsala ba ce. In an zo ci ko an zo sha, in kun ga dama ku haɗu, in kun ga dama ku rarraba, wannan ba matsala ba ce. Akwai ma hikima mai yawan gaske a samu wasu daga cikinku suna waccan jam'iyyar, wasu daga cikinku suna waccan jam'iyyar, wasu daga cikinku suna waccan jam'iyyar. Zai zama a kowace jam'iyya kuna da wakilci ko ba ku da wakilci? Zai zama a kowace jam'iyya kuna da wakilci. Duk yadda ta birkita akwai wakilinku. Menene muke buƙata? Abinda muke buƙata kawai shine duk jam'iyyar da za ka shiga, ka shiga da kyakkyawan niyya. Damuwarka, shigarka jam'iyyar, gwagwarmayar da za ka yi, tsayuwar daka da za ka yi, shine ka ga cewa ka jawo al'ummarka alkhairi, ka jawo wa sunna alkhairi, ka ɓantaro ka kawo sunna, ka yi amfani da wannan dama ka iza sunna ta yi gaba. Domin in kun ce gaba ɗaya jam'iyya ɗaya kuka shiga ma, to watakila jam'iyyar ta zama ba ita ce mai nasara ba. Idan ba ta yi nasara ba, jam'iyyar da ta yi nasara ya zama ba ku da wakilci a ciki, an samu ci gaba ko an samu koma baya? A koma baya aka samu. Wannan ita ce hikima da ta sa annabi, wato ainihin Ayyub alaihi salam, lokacin da ya tura 'ya'yansa zuwa ainihin wato Masar, yayin da za su shiga cikin gari, yana da hikima ta yana so ko Allah zai sa su ci karo da Annabi Yusufa. Ai akwai ka'ida da ya ba su. Wace ka'ida da ya ba su? Ya ce kada su shiga ta ƙofa ɗaya, don in ba ta na Annabi Yusufan yake ba, sun yi missing ɗin shi gaba ɗaya. Amma in sun shiga ta ƙofofi daban-daban, to ko ta ina yake dai za a samu wanda ya rutsa da shi dai an samu buƙata ta biya. Ya ce ya bani yazhabu, Ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wa tadkhulu min abwabin mutafarriqa.
لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة.
Wannan shi hikima ce ta Annabi Ayyub. Yace ya bani, ya ku yayana, la tadkhulu min babin wahidin, kada ku shiga ta ƙofa guda ɗaya, domin ta ƙofa ɗaya kuka shiga, in ba ta nan Annabi Yusuf yake ba, to kun yi missing ɗin shi, ba za ku same shi ba. Hikimar da za ku yi, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, idan za ku shiga, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Wannan ya shiga ta waccan ƙofar, wannan ya shiga ta can, wannan ya shiga ta can. To wataƙila in wannan bai ci karo da shi ba, wancan sai ya ci karo da shi, buƙata ta biya. In shi bai ci karo da shi ba, wannan sai ya ci karo da shi, buƙata ta biya. Kenan kuma idan kuka shiga jam'iyya guda ɗaya, ana iya samun matsala idan ba a yi nasara ba. Amma in kowace jam'iyya kuna da wakilci, in wannan bata kafa ba, wannan za ta kafa da wakilanku a ciki. In bata kafa ba, waccan za ta kafa da wakilanku a ciki. In bata kafa ba, waccan za ta kafa. Saboda haka ya ku yan Izala, la tadkhulu min babin wahidin wa tadkhulu min abwabin mutafarriqa. Idan kun tashi shiga, kada ku shiga ta ƙofa guda. Wato Annabi Yaqub, kada ku shiga ta ƙofa guda ɗaya. Idan za ku shiga, ku shiga ta kofofi daban-daban. Wannan ne hikimar da yasa duk lokacin da aka zo ake faɗakar da 'yan uwa me ke da muhimmanci, ɗan takara wane ne ake gani nagartacce. Idan wannan jam'iyya a mataki na kansila ta tsaye da mutumin kirki mai amana wanda ya dace, sai ku rantaba masa ƙuri'a. A mataki na ciyaman na local government sai ta tsaye da shirgegen ɓarawo, sai ku shirga shi da ƙasa. A mataki na gwamna sai ta tsaye da mutumin kirki, sai ku ba shi ƙuri'a. A mataki na shugaban ƙasa sai ta tsaye da mai yan malfa, sai ku marƙwasa matsiyaci da ƙasa. Kenan ka'idar kenan. Wannan shi ne babin angulu da kan zabo. Shi wannan babi ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Me ake dubawa? Abin da ake dubawa, wato a ga yaya za a samu mutanen kirki masu amana, masu gaskiya, wayanda za su iya riƙe amana al'umma, wayanda za su taimaki wannan addini da muke ciki, wannan sunna za su bata gudunmawa. Matsala da muke ciki ta talauci, da matsala ta yunwa, da matsala ta ciwuka da suka yi ambaliya cikin al'umma, da matsala ta rashin tsaro, da matsala ta rashin wutar lantarki, da sauran matsaloli da ake fama da ita, wanda sai da su al'umma za ta ci gaba. To a samu wa'annan matsaloli an samu jagora tsayayye wanda zai iya ainihin wato kwato mana. Shekaru da dama da suka wuce, kowa ya sani wannan addinin namu da wannan al'umma tamu an cutar da ita, an mai da ita baya, an karya tattalin arzikinta. A jihar Kano kawai, saboda ƙaƙaba musu matsalar wutar lantarki da aka yi, kamfani guda ɗaya, bincike ya tabbatar da kamfani sama da 300 suka durƙushe. Kamfanonin nan da suka durƙushe, banda Allah ba wanda ya san al'ummar da ke ciki masu cin abinci, wanda an mai da su marasa aikin yi. Mun san yadda aka yi marginalizing ɗin al'umma a dukkan harkokin rayuwa. Mun san yadda aka yi sai da aka kai ga wannan ƙasa ana ƙoƙarin a rijista na bankuna. Bankuna guda 20 da suka rijista suna da deposit na 25 biliyan naira. Sai da aka yi rijistar banki 20, ba mu da ko kwara ɗaya tallin tal a wannan yanki namu da al'umma mu take ciki. Sai da aka mai da al'umma mu baya ta kowane gefe. Muna buƙatan mu samu shugaba jagora kwakwara wanda zai ɗabi al'ummar Najeriya gaba ɗaya tafi da su. Matsalolin da aka haifar mana na musamman kuma a ɗauki mataki na musamman, ba don komai ba sai domin a ga an warware su. Allah Ta'ala ya samu dace. Wasu haƙoƙi ne al'umma take da su akan shugaba? Al'umma tana da haƙoƙi akan shugaba. Duk shugaban da aka tsayar, to ana buƙata wannan shugaba sai ya ɗauki nauyin waɗannan haƙoƙi. Idan bai ba da su ba, to in ƙiyama ta tsaya, wato yana da tuhuma a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Kamin ku zaɓi shugaba, sai kun tsaya kun ga shugaban zai iya kawo muku waɗannan haƙoƙi ko ba zai iya kawo muku su ba. Allah Ta'ala ya samu dace. Menene haƙƙi na farko? Haƙƙi na farko, kamar da ɗan uwa ya faɗa, shine himayatuddin, wato tsare addini. Dole ne a samu shugaban da zai tsare addinin al'umma. Yaya za a samu shugaban da zai tsare addinin al'umma? A tabbatar da cewa an ba al'umma dama na aikata addinin ta aikace. Shari'ar Musulunci da muke ta fafutuka, a ba mu dama mu yi, don mu musulmai ta shafa, babu arne ko kwara ɗaya tallin tallin ta shafa. Mu ga cewa ana aiwatar da addinin Musulunci kamar yadda yake rubuce a littattafansa. Ba wai wani ne zai zo ya faɗa mana ya za mu yi musuluncin ba. A wanda ya saukar da musuluncin ya faɗa mana ya za mu yi shi. To lallai ya zama na za a ba dama addini mutane su aikata shi aikace, kuma a ɗauki matakin bashi kariya. Ba zan manta ba, ba da daɗewa ba, 'yan satuttuka kaɗan da suka wuce, An yi wani taro na 'yan bidi'a a Kaduna, wani shirgege malami na bidi'a ya sha bidi'a ya ƙoshi. A cikin kalmar da yake faɗa sai yake cewa wai da a zaɓi ɗan Izala ƙara a zaɓi Kirista. Kun san hikimar da ya sa ya faɗi wannan magana? Mun san me aka mashi. A wannan tawagar da za a je aikin hajji, an ɗauko shi an sanya shi a team na Amirul Hajji. Wayanda suka ɗauko shi suka sa shi a team na Amirul Hajjin kuma an san su, yana nan kuma cikin team na Amirul Hajji. Wai saboda an bashi memba kawai a team na Amirul Hajji, to bari ya farraka kan al'ummar Najeriya. Wai da a zaɓi ɗan Izala ƙara Kirista. Wato a fake a fake ta ƙarƙashin ƙasa mun san wayanda yake yi wa aiki, wayanda suka bashi memba team na Amirul Hajji. Sai dai ku ce Allahu Akbar. Wallahi tun a wurin Allah ya fara nuna masa aya. Nan take a cikin jama'ar aka fara watsewa, suna cewa wannan zancen banza, zancen wofi. In kai baka san me yake faruwa ba, je ka Jos ka ga abin da yake faruwa, za ka gane da ɗan Izala gwanda Kirista ko da Kirista gwanda ɗan Izala, za ka san wanda za ka gane a ciki. Kenan wannan wani abu ne da yake kai tsaye. To in an samu shugaba da zai tsare addinin al'umma, wannan ba zai samu gindin zama ba. Ba za ku manta ba, na taɓa gaya muku wani abu da ya faru. Shugaban ba ma musulmi ba ne. Abin da ya faru a ƙasar Togo, na je Lome, babban birnin ƙasar Togo, sai na samu babban markazi da babban masallacin Juma'a na fadar ƙasa, capital ta ƙasa a Lome, sai na gan shi a hannun Ahlus Sunna. Sai na tsaya ina mamaki, sai nake tambayar limamin masallacin, Sheikh Zakariya, ya aka yi wannan masallaci ya shiga hannunku? Ya ce in na faɗa maka abin zai baka sha'awa. Ya ce rikici aka yi ta yi tsakanin ahalus sunna da 'yan bidiya akan wannan masallaci. Shugaban kasa ba musulmi ba ne. Da matsalar ta masa yawa sai ya tattaro su, aka kira ahalus sunna, aka kira 'yan bidiya, duk suka zo aka zauna kan teburi. Ya ce rigimar nan ta ishe ni haka, me ya kawo ta? 'Yan bidiya suka ce wa'annan sun zo da sabon addini, mu kuma inna wajadna aba ana kazalika yaf'aluna. Suka ba da 'yan bilimbito su suka gama. Aka ce kufa ahlus sunna? Suka ce mu muna tsere kan addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ba a bauta wa Allah sai yadda wanda ya zo da addini ya karantar. Su kuma sun kirkiro abubuwa da wanda ya kawo addinin bai san da zaman abubuwan ba. Muka ce ba mu yarda da su ba. Da rikici ya rikici, matsala ta gagara cinyewa. Kun san abin da ya faru? Sai ya ce to ku dakata, duk shekara ina ganin kuna zuwa Makka, me ke kai ku? Suka ce ai Annabi mu a can aka haife shi. Ya ce to in kuna sallah na ga kuna kallon eastern direction, wanda safe ne? Suka ce ai ɗakin Ka'aba shi ma a can Makka yake, can annabin ku yake. Suka ce can ɗakin Ka'aba. Ya ce to matsala ta riga ta ƙare, ku tashi ku tafi, amma warware matsala. Sai nan take rubuta takarda. Lokacin Sarki Fahad yana da rai, sai aika wa Sarki Fahad, ya ce yana so ƙasarsa rigima addini ta taso, shi kuma ba musulmi ba ne, bai san musulunci ba, a turo masa malaman da suka san musulunci, 'yan garin Annabi Muhammadu wanda ya kawo addinin, da 'yan garin Madina inda annabin ya mutu a nan kabarinsa yake, masu kallon ɗakin Ka'aba daga su sai ɗakin, bugun daga kai sai gola, penalty suke harbawa. Ya ce to irin wayan ne yake so a zaɓo musu su zo, wayanda suka san addinin su warware masa matsala a ƙasarsa. Ana kaiwa ana processing, Sarki Fahad sai ba da dama ta hanyar embassy na Saudiya. Kawai sai ga wasu gingima gingiman malamai suna sauka a Lome. Kaga malami ya sha gemu, ya sha saje, ga hana ƙarya, ga ɗagaggen wando, ga ashwaki, yana jaddadawa yana subhanallahi walhamdulillah. Sai ga irin waɗannan jibga jibgan malamai sun fara sauka. Bayan sun sauko aka ba shugaban ƙasa labari, ya ce to aje a kira ahlus sunna da yan bidiya. Nan take aka je aka tattaro su. Ya ce to a yi wa waɗannan bayani da yaren da za su ji. Abin da ya sa na kira ku, ku yi wa waɗannan tambaya, ku yi wa waɗannan tambaya, ku gano mun suwaye ke kan original addinin da Annabi Muhammadu ya mutu akan shi. Idan kuka gane mun waɗannan su ke kan addinin Annabi Muhammadu, kun gama naku. Nan take aka ce to ku yan bidiya ku yi bayani. Suka ce to ai su ahlus sunna sun zo da sabon addini, abin nan dai iyaye da kakanni ana yi, kuma dan ta maulide ɗin nan da muke yi muna dan maulidewa, ai ko ina ana yi a duniya don an ga yana da kyau. Ana yi a Iraki, ana yi a Cote d'Ivoire, ana yi a Ghana da Kuwait da Masar da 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 da.
Amma ba Saudiya.
A nan Najeriya ma ba hujja da ake barawa ba.
Nan ma haka suke.
Nan ma na ji wani malamin bidiya na ce to maulidi nan an ce bata ne, ya za ana yi a Ghana da Niger da Burkina da Kamaru da
Shi kenan hujja.
Da Allah wannan hujja ce? Ana zina a Ghana ko ba yi? Ba ku an samu ba. A Togo ana zina ko ba yi? A Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Equatorial Guinea, Masar, Iran, Iraki, Kuwait, Jordan. Duk ana zina kenan. Mai kyau ce saboda ko ina ana yi. Suka da gama ebilin bituwarsu, aka ce, "To, Ahlus Sunna, mai za ku ce?" Nan take Ahlus Sunna suka fara jan aya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi Allah ya turo. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Muhammadur Rasulullah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa al-haqqu min rabbihim. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Inna sharra ad-dawabi inda Allahi sumul bukum alladhina la yaqilun. Nan take Ahlus Sunna aka fara jero aya. Sanda yan bidiya ke magana, Larabawa sun kura musu ido, suna ta'ajjubi, suna ganin shirme da rudu. Ahlus Sunna suna fara jan aya, ana koro hadisi, ana wa fi riwayatin li Muslim man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Aka fara korowa, ana koro aya, ana koro hadisi. Larabawa nan take sai sarki ya ga sun fara girgiza kai, suna na'am na'am, hakaza hakaza, sahi sahi, daba daba. Ana kammalawa, shugaban kasa ya ce, "Yaya, su wane ne?" Suka nuna Ahlus Sunna, suka ce, "Haula alal kitab wa sunna ala fahmi salafina salih." Ya tambaya, "What is happening?" Aka ce, "Wayannan su ne kan." Ya ce, "They are the true Muslim." Aka ce, "Yes, Islamic religion brought by Prophet Muhammad." Aka ce, "Yes." Ba Faranshe ne, da Faransanci yake magana. Ya ce, "What of those?" Aka nuna yan bidiya. Laraba sai kalle suka ce, "Bidiyun, bidiyun, bidiyun, bidiyun." Sarki ya kalle sai ce, "Ha, bidiyun, what bidiyun mean?" Aka ce bi. Ya ce, "Oh, I now understand. They are neither Muslim nor Christians." Aka ce, "Yes, no Muslim, no Christians." Ya ce, "Somewhere around the border?" Aka ce, "Yes, they are somewhere around the border." Ya ce, "Look, you should either be Muslim or be Christian, but somewhere around the border, it is not good and I don't like it, I don't like it." Ya ce, "Ahlus Sunna, ku tashi ku je ku ɗauki masallaci ku ci gaba da ibada." Ya ce, "Ku kuma wannan farin kyallen, duk wanda ya sake shimfiɗawa, jandarman da ke kusa ya zungure shi da kafa a kunkuru." Shi yasa sai ka zagaye Lome gaba ɗayanta, baka isa ga wannan kyallen an kewaye shi ba. Addini ya samu kariya ko bai samu kariya ba? An tsare sunna ko ba tsare ta ba? To gwamnati ana buƙata abin da za ta yi ta tsare addini. Wannan ne dalilin da ya sa kuwa gwamnatin Saudiya, da yake an gina ta akan wannan tsari, ta ba addini tsare kariya. Ba hana ka kai addinin da kake so ba, sai dai ba za ka gurɓata musulunci ba, baka isa musulunci ka gurɓata shi ba. Shi yasa duk wannan shegantaka kuka ga ba yi a can. Ko ana yi a can? Ba yi. Wannan ne dalilin da yasa kuka ga suka kirkiro sabuwar Madina su, domin Madinar Annabi Muhammadu ba harkar su ake yi ba, kayan su baya sayuwa a can. Makka Annabi Muhammadu, kayan su baya sayuwa a can. Shi yasa suka ce bari su yi me? Bari su kirkiro tasu wacce za a ci gaba da gudanarwa. Kenan wannan ya nuna maka yadda ake bukatan kariya addini. Kuma shi mai cewa ai ko ina ana yi maulidi, an yi a ina, an yi a ina, sai wani ya ce, "Ala gafarta malam, to a Saudiya ma ana yi?" Ya ce, "Eh, a Saudiya ma muna yi, amma a cikin gidaddaji." Aka rama kalla, me yasa aka ɓoye a cikin gidaddaji, ba a fiddo da shi fili kamar yadda aka fiddo da sauran fili ba? Wannan ita ce ka'ida ta farko da ake buƙata gwamnati ta kare wa al'umma. In Kiristanci za ka yi, ba za a hana ka ba, amma addinin Kiristan a bashi kariyar da yake buƙata a bashi. Masu yin musulunci ba za a hana su ba, a ba addinin nasu kariyar da ya kamata a bashi. Wannan shine ka'ida ta farko da ake buƙata shugaba ya tabbatar da haƙƙi ne da al'umma suke da shi a kansa. Haƙƙi na biyu shine himayatul hurriyat, wato complete protection of fundamental human rights, a ba da cikakkiyar kariya ga haƙoƙi na ɗan adam. Akwai haƙoƙi da ɗan adam inda yana rayuwa a bayan ƙasa yake da su. Idan ka duba constitution da ake da su na ƙasashe, za ka ga ana magana fundamental human rights. Idan ka ɗauki constitution na Nigeria, go to chapter 4 of 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria, za ka ga an yi magana akan fundamental human rights, haƙoƙi da ɗan adam yake da su wanda ya kamata a kare masa su. Sai dai idan ka zo a aikace ne za ka samu a aikace ba za su faru ba, duk da cewa suna nan a rubuce. To musulunci ya zo da haƙoƙi na ɗan adam da ake buƙata a kare, wanda haƙƙi ne na gwamnati ta tabbatar da cewa an kare waɗannan haƙoƙi da ɗan adam yake da shi. Haƙƙi na farko shine hurriyatu zat. Shi zatin ɗan adam a bashi kariyar da ya kamata a bashi. Zatin ɗan adam a bashi kariyar da ya kamata a bashi. Wace kariya ce ya kamata a ba zatin ɗan adam? Kariya ta farko, Ɗan adam halitta ce mai daraja da Allah ya girmama ta, ya karrama ta, bai yadda a zubar da jininta haka nan a banza ba. Dole ne ya zama an ɗauki matakin da za a tsare jinin ɗan adam. Ba a kashe ɗan adam haka nan ba gaira ba dalili. Ku kalli yanzu abin da yake faruwa, gwamnatoci suke shirya yadda za a kashe ɗan adam. Yanzu zaɓuɓɓukan siyasa suke zuwa, duk ɗan siyasa sai ka samu ya tara kuɗi, ranar zaɓe zai sai ƙwaya da bula da ashana, a ba matasa wiwi su sha su bugu, a danka musu makamai su rinka yawo suna cin zarafin jama'a, suna kashe jama'a. Abin da yake faruwa kenan ko ba shi yake faruwa ba? A rinka ta'addanci, banda Allah ba wanda sai wanda ake kashewa. Kuma saboda cin amana ba za ka taɓa ganin 'ya'yansu a ciki ba. Kun taɓa ganin wani gwamna zai fita kamfen, 'ya'yansa suka shafo bula, suka riko adda da gariyo suka biyo shi suna ko za a mutu sai babana yayi? Kun taɓa gani? Sai 'ya'yan wa? 'Ya'yan talakawa. Su ina 'ya'yansu suke? 'Ya'yansu sun kai su Turai karatu, 'ya'yansu suna Singapore, 'ya'yansu suna Miami, 'ya'yansu suna Las Vegas, 'ya'yansu suna Manchester University, 'ya'yansu suna Cambridge University, 'ya'yansu suna Middlesex University, 'ya'yansu suna Chicago. Sai 'ya'yan talakawa. Irin shegantaka da ta shigo cikin addinin biɗa, sai kaga malamin biɗa ya sauka a garinku da alkyabbarsa ba guga, sai ya fara muku lissafin banza da wofi. Ya zo da yara ƙanana, ya ce duk 'ya'yansa ne da jikoki, ya ce duk mahaddatan Qur'ani ne, 'ya'yana 40 duk hafizai, ubana hafizi, ni hafizi, uban ubana hafizi, 'ya'yana da mace da budurwa da bazawara da ta tsakiya da karama da ɗan auta duk sun haddace Qur'ani. Akramaka Allahu, to mun ji, amma akwai gaskiya da adalci? Ala gafarta malam, ka tattara 'ya'yanka ka ɓoye cikin gida, kai ta koya musu Qur'ani su zama alaramomi, dan ka san Qur'anin ne mai ci. 'Ya'yan talakawa kuma ka rataya musu carbi a wuya, kowa sai ka ce in ya muri da tsakiya, ka ce musu ku ta zikiri har sai an ce kun haukace. Kawai ka mai da 'ya'yan talakawa mahaukata a cikin gari, kawai su fito suna Allahu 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 Allahu. Kai kuma 'ya'yanka ka tattara su ka ɓoye su a gida kana koya musu Qur'ani. Irin wannan shegantaka ta 'yan siyasa ita ce wacce aka shigo da ita cikin addini. Kai, wannan ita ce ka'ida. Ɗan adam zatinsa yana buƙatan kariya. Allah ya girmama ɗan adam, ya faɗa a Ƙur'ani mai girma, walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri.
بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
Na'am.
وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah da kansa ya ce walaƙad karramna bani adama, haƙiƙa mun girmama 'ya'yan annabi Adam, in ji Allah madaukin sarki. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, mun ɗauke su akan tudu, mun ɗauke su a ruwa, in ji Allah madaukin sarki. Wa razaqnahum min at-tayyibati, mun azurta su da dadadan abubuwa, in ji Allah madaukin sarki. Wa faddalnahum, mun fifita su, ala kasirin, a bisa da yawa, mimman kalakana tafdila, daga wayanda muka halitta da yawa. Allah ya fifita 'yan adam akan aljanu, ya fifita su akan dabbobi, ya fifita su akan tsuntsaye, ya fifita su akan kwari. Dan adam halitta ne mai daraja, ba a yadda a kashe dan adam hakan nan ba ji ba gani ba. Ku ga yadda ake kashe 'yan adam a Najeriya, duk wanda ya mutu shikenan ya mutu, an gama. Kai, shugaban shari'a gaba ɗaya na Najeriya a baya, ministan shari'a, an kashe shi, haka ne? An gano wanda suka kashe shi? Wai ministan shari'a gaba ɗaya aka kashe, ba a san wanda ya kashe shi ba har yau. Kai, an kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, an gano mana wayanda suka kashe shi? Ba a gano ba. Kenan akwai tsayuwa, akwai tsaro na rayuwar ɗan adam, ballantana abubuwan da sai da su ɗan adam ke jin daɗi. Ɗazu Malam Aminu Daurawa yake faɗin muhimmancin hanyoyi domin sadarwa. Sai na Umar radiyallahu anhu, jaki ya ga yayi tuntuɓe, sai aka ga hankalinsa ya tashi. Aka ce, ya amiral muminin, hankalinka ya tashi saboda jaki ya yi tuntuɓe? Sai yake cewa, kai ku saurara, law asarat baglatin fil iraqi lakashitu an yus'al anha umarun yawmal qiyama. Sai na Umar ya ce da jaki zai yi tuntuɓe, ba ma a nan Madina headquarter ba, a ƙasar Iraki, ya ce sai na ji tsoron kar Allah ya tada ni ranar tashin alƙiyama ya ce me yasa ban majakin kwalta wacce zai bi ba. Wa jaki, jaki. Dallan tambaye ku, da jaki zamanin Sayyidina Umar da ɗan Najeriya mutum, wanne ya fi daraja? Ba ku an samu ba. Da jakin zamanin Sayyidina Umar Da ɗan Najeriya a halin yanzu, wane ne aka fi damuwa da rayuwar shi? Jakin zamanin Sayyidina Umar ya fi ɗan Najeriya gata. Yanzu wane ne yake kwanta bai yi bacci ba saboda motar ka ta bugi rami ta waye? Kwana 3 da suka wuce mun je Kebbi, wani assignment da ƙungiya ta tura mu ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yakubu Musa. Kamin mu dawo kan hanya sai da ya ci taya. Dr. Pakistan sai da ya ci taya biyu, wai daga Kebbi kawai kamin a zo Kano.
Yau mu ma Malam Yakubu ma.
Malam Yakubu ya ci taya, alaran ma yana ciki ga tilawa, amma akwai wanda ya kwana da bakin ciki, shugaba wanda ya kamata ya hanya ya damu cewa alaramma ya ci kafa, Malam Yakubu da duk kenan da jakin wancan lokacin da ɗan Najeriya wa fi dama dama. Kai, ku saurara ku ji. Wai ni ina tambayar shugabanni a Najeriya, let me ask you a simple question, please answer me. Wai me yake faruwa? Kullum ba ku da yawo sai ƙasashe. Yau kun yi Turai, yau kun yi America, yau kun yi Faransa, yau kun yi Asia, gobe kuna Dubai, jibi kun nausa. Wai ƙasashen da kuke zuwa ɗin nan kuna ganowa, ba ku ganin developmental projects da suka yi a wurin? Ba ku ga ci gaba da wayannan ƙasashe suka samu? Wai me ya amfanin yawon ku kasa kasa idan za ku je ku gano ci gaba, ba za ku ɗauko ci gaban ku kawo ƙasar ku ba? Hanyo da kuka je America, haka hanyoyin su irin na Najeriya ne? Da kuka je Ingila, haka hanyoyin su yake? Faransa da Germany, haka hanyoyin su yake? Kai, alhazan Najeriya, ba ku je Saudiya ba? Kun je Saudiya ko ba ku je ba? Haka hanyoyin Najeriya suke? Da Najeriya da ƙasar Saudiya, wallahi Najeriya ta fi ƙasar Saudiya arziki. Abinda suka fi mu leadership, shugabanci mai kyau. Nigeria Airways da Alkhududul Jawiya a Saudiya, Saudi Airline, lokaci ɗaya aka assasa su, da Nigeria Airways da Saudi Airline. Yau Saudi Airline suna da jiragen daban da Allah babu wanda ya san adadin su. Tun shekaru da yawa suke da sama da jirgi 800. Yau Nigeria Airways bamu da jirgi ko kwara ɗaya tallin tal. Akwai shi. Early 60s a Saudiya wutar lantarki, a Makka ma sai layin kusa da ɗakin Ka'aba za ka ga wutar lantarki, tsofaffi da suka je aikin hajji. Yau Saudiya ba su ma san me ake cewa matsalar wutar lantarki ba. Wallahi ina fira da wani yaro ana ce masa Muhammad, direban tasi ne. Nake ce masa ana ɗauke muku wutar lantarki, sai ya ce bai gane ba. Ya ce kef? Na ce wutar lantarki a ɗauke. Ya yi shuru, ya ce gulob ya mutu. Na ce a ɗauke wutar. Ya yi shuru, ya ce baka biya ba a zo a yanke. Na ce a yi black out. Na yi sama da minti 30 ya gagara ya zai iya gano ya ake ɗauke wutar lantarki, bai ma sai yadda ake ba. Da na matsa masa lamba sai ya gane. Sai ce to shi tun da ya zo duniya bai taba ganin wannan ba, har ya kai direban tasi ne bai taba ganin an ɗauke wutar lantarki ba. An zo wasan ƙwallo na 'yan mata na duniya wanda aka yi a Bauchi, aka saukar da 'yan wasa a Zaranda, sai aka ɗauke wutar lantarki. Kamin a kunna janareto wasu sun kusa su mutu saboda razana da tsoro, sun ɗauka kiyama ce ta tsaya, saboda su sun san ba kiyama ta tsaya ba da za a wutar lantarki ta ɗauke. An girmama zatin ɗan adam. Man fetur ɗin Najeriya ina ake tono shi? A nan Najeriya ake tono shi. Amma kullum tunanin gwamnatin Najeriya za ta yi ta zara hannunta a bar talakawa su ci bala'i. Saudiya man fetur da ake sayarwa, wannan gwamnatin tana hawa ta rage rabin kuɗin man fetur. Yanzu idan za ka sha gas a Saudiya, idan ka ba da riyal 1, riyal 1 naira 40 ne na Najeriya, za a baka lita 2 ko 3 a ɗan baka canji da riyal 1. An taɓa yin wasa na 'yan ƙwallo da aka yi, aka sauke wasu wanda aka yi a Kano da sauran jihohi da aka rarraba. Wasu 'yan wasa an zo ana tafiya da su sai suka ga 'yan black market an kasa man fetur kamar yadda ake kasa gyada a kan hanya, wanda in gobara ta tashi sai da Allah yi. Sai suke tambaya, wayannan fa su wane ne, me suke? Kun san me jami'an Najeriya suka ce musu? Sai aka ce musu a'a, wayannan wai 'yan ƙungiyar agaji ne. 'Yan ƙungiyar me? Wai ƙungiyar 'yan agaji ne, idan man ka ya kare sai su zuba maka kyauta. Wai 'yan ƙungiyar agaji ne, in man ka ya kare a hanya su suna yawa sai su zuba maka kyauta. Shi yasa wai sun zuba a cikin jarka. Sai suka rinka girgiza kai suna, "Oh God, this is really very beautiful and highly appreciated." Saboda me? Saboda ba a kimanta zatin dan adam ba, ba a ɗauki rayuwar ɗan adam da daraja ba.
Bincike ya tabbatar da Najeriya na daga ƙasashen da mata suka fi yawan mutuwa a naƙuda wajen haihuwa, saboda ba wani takamaiman shiri da aka yi. Ku zagaya asibitoci, za ka samu wai asibiti ba standby generator, an ɗauke wuta, wai likitoci suna tiyata ana haskawa da caja, da tocila ake haskawa ana tiyata da tocila. Don me ba za a manta almakashi a cikin mutum ba? Kai, a takbir, a takbir, a takbir, a takbir. Wannan ita ce ƙungiyar Izala. Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Mala Ahmad, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Oh, a ci gaba da wazi yanzu? Kai, ku ce Allahu akbar. Soja ya dawo bakin daga. Allahu akbar. To ku saurara, muka ce dan adam yana da buƙatar me? Dan adam yana da buƙatar kariya, ya zama an kare haƙƙinsa. Duk duniya an yi ittifaki, Najeriya na daga ƙasashe waɗanda ke sahun gaba wajen mutuwar mata idan za a yi naƙuda. Me ya jawo haka? Rashin kula da rashin ɗaukan rayuwar ɗan adam da daraja. Da Allah bari in tambaye ku, ku tafi ƙasa mai tsarki ku je ku gano. Dr. Abdullahi Saleh Pakistan yana cikin malamai da suke karatu a Saudiya. Sanda suke karatu, matarsa ta taɓa haihuwa a Saudiya. Ya ga abun ban mamaki. Kai, ba a nan ba, hatta ƙasashen Turai ɗin wanda kuka ce can ake koyo demokuraɗiyya a wajensu, yaya suke idan mace tana da ciki? Yau mace idan ta ɗauki ciki aka kai ta asibiti za a yi jinyarta, idan za a kashe riyal miliyan a ƙasa mai tsarki, gwamnati za ta kashe domin a ceci rayuwarta, sai dai in kwananta sun ƙare shi kenan, an riga an gama. Idan matar ta haihu, za a riƙe ta a asibiti tsawon kwana 7. Kwana 7 ɗin nan da za a aje ta, saboda ana so a ciyar da ita abinci mai kyau, mai lafiya, mai gina jiki, domin ta dawo cikin hayyacinta akan lokaci kamin ta dawo gida. Gwamnati tana ganin nauyi ne akan ta ta lura da lafiyarta a daidai wannan lokaci. Idan mijinta, ita kadai ce matarsa, idan ya zo asibitin za a rinka bashi abinci da katin gadonta har zuwa sanda za a sallamo ta daga asibiti. Domin mace yayin da ta haihu, abu na farko da take buƙata shine abinci mai kyau. Wannan ne dalilin da yasa za ku ga Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, a lokacin da ta haife shi, abin da Allah ya fara tanada mata ruwa mai kyau da abinci mai kyau, ba kayan bala'i yadda ake wa masu jegon Najeriya ba. Ku koma cikin Suratu Maryam, mai Allah madaukin sarki yake faɗa tana haifo shi? Fanadaha min tahtiha.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Bayan ruwa fa?
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
To ya za ta yi, alarama?
فكلي واشربي وقري عينا.
To in ta shiga gari ba?
فإما ترين من البشر أحدا فإما للرحمن صوما.
Saboda haka
فلن أكلم اليوم إنسيا.
Kai, ku ce Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce fanadaha min tahtiha, sai ya kira ta ta ƙarƙashinta. Yanzu ba ta haifi jaririn. Me ya ce da ita? Allah ta hazani, kada ki bakin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ubangijinki ya bubbugan miki da marmarar ruwa ta ƙarƙashinki. Dubawa da za ta sai ga ruwa mai kyau tsaftatacce yana bulbulowa. Sai ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, wannan itace, kututturen itace na dabino da ke gabanki, kama shi ki girgiza. Tana girgizawa sai ga itacen ya girma nan take, yayi ganye, yayi fure, yayi ƴaƴa, ƴaƴan suka nuna, nunannun ƴaƴan suka zubo a gabanta a wannan lokaci. Suna zubowa, Allah yaron ya ce mata fakuli wa shrabi, ki ci kuma ki sha, wa qarri aina, ki kwantar da hankalinki. Da wannan malamai suka ce mace in ta haihu abin da take buƙata nagartaccen abinci, shine abin da take buƙata na farko. Yanzu Najeriya idan mace ta haihu me ake sama mata? Ba ku an samu ba. Kayan bala'i, kunun kanwa mai zafin bala'i, barkono mai zafin bala'i, ruwan zafi mai zafin bala'i, tsabgar duk kayan bala'i za a tara mata ko? Wai hatta kujerar da mai jego za ta zauna a kanta wai sai an kara kusa da wuta. Kawai a samu wata tsohuwa tausayinki da sauƙi ta kara Kujera a gaban wuta sai ta ɗabi zafi, a ce wai ta zauna, ta zauna, wuta na ƙona mata kunkumi, tana ɗagawa tana ke yan nan zauna dabas dabas zaki ɗanya dabas. Kunun kanwa, kanwa potassium ne, ku samu likitoci ku je me aikin potassium a jikin ɗan adam. Bayan kunun kanwan da zafi ga kanwa potassium, wai sai an daka barkono a zuba a ciki a gauraya, a ce kafa kai kwankwada, tana kwankwada, tana tari, tana atishawa, wata zuwar bala'i tana keto mata a jiki, ta jike shargab, amma saboda tsabar rashin tausayi ana kwankwada, kafa ƙara kwankwada, ciki ma ya dumamu. Ba nan bala'in ya tsaya ba, asuba na yi pickup ɗaya za a aje ta itace, a ɗora garwar ruwa akan wuta, a rinka bata wuta, ana iya ruwan ya tafasa, tana sai ya juyo sau uku. Kaje sai ka ce a Sahihul Bukhari aka gani. Sai ruwa ya tafasa, ya juya, ya juya, sannan a ɗiba a kai banɗaki, a samu tsabga ta ainihin nim ta dalbejiya, ana tsomawa a ruwan, ana dukanta da shi, tana ƙara tana ihu. Yarinya farasol haihuwa ɗaya a babbake ta gaba ɗaya a wannan lokaci, ana duka tana ƙara, tsohuwa tana raguwa banza, raguwa wohi, billahi lazi mu da muna ƙanana da tawul aka mana. To ke kin zo zamanin jahiliya an ci zalinki, dan me zaki ci zalin wannan baiwar Allah? Wallahi da ni mai jego ce tsohuwar da ta ga tsiya, da kofi zan shigo cikin banɗaki, sai ta fara mu da muna ƙanana, sai in ciko kofi ɗaya in watsa wa matsiya ce an ga za ta tsauna ko za ta yi out. Dan me? Dan me Najeriya ba za ta zama cikin ƙasashen da ake yawan mace-mace ba? Saboda me? Babu hurriyatu zat. Dan adam bai da cikakkiyar kariya wa rayuwarsa. Ana so haƙƙi ne shugaba ya yi tsari da ɗan adam ransa zai samu kariya, ransa zai samu cikakkiyar natsuwa. Wannan shine ƙa'ida ta farko da ake da buƙata. Muna kallo ƙasar mu, ku kalli ƙasashe da suka gabata, ƙasashe na duniya a halin yanzu, idan ka zagaya su, in ba wasu daga cikin ƙasashen Afirka ba, noma na ƙato da fartanya duk an wuce wannan tun da daɗewa. Mu fa an bar al'ummar mu cikin wahala da talauci, an ƙaƙaba musu talauci, noman ma ya gagara. Jihar Katsina da sauran jihohin da ke wannan ariyar suna daga jihohi da Allah ya ba ƙasa mai ƙwari, saura nawa ce ba ta nomuwa, da sauran jihohi da yawa. Wato abin da nake son nuna mana, wannan ya haifar da wahala a ƙasar. An kai matsayin da bincike ya ba da tabbacin cewa a Najeriya masu samun abinci su ci sau uku a rana su ƙoshi su ne kashi 15 cikin 100 na 'yan Najeriya. Su ne ke samun abinci sau uku su ci a rana. Ba wai abinci mai daɗi koda da hanta ba. Da safe ya samu ɗumame da kunun koko, da rana ya samu shinkafa da wake ƙato da lage, da daddare ya samu ɗan wake ko dambu ko tuwo miyar kuka, three alive, kuka da wake da ruwa. Masu samu su ci su ƙoshi a Najeriya su ne kashi 15 a cikin 100. Sauran fa, sauran daga N101 sai N011 sai N110 sai N010 sai N100 sai N001 sai N0000. Wannan duka da ganga aka bar 'yan Najeriya saboda rashin wato ainihin abu na farko da ake da bukatarsa, wato shine hurriyatu zat. Abu na biyu shine hurriyatul ma'awa, wato dan adam ya zama yana da hurriya, yanci na inda zai zauna, inda zai tsuguna. Idan ƙasa ce, kana da yancin ka zauna kowane gefe na ƙasar. Za ka iya zuwa ka zauna Enugu, ba wanda zai maka barazana. Za ka iya zuwa ka zauna a Fatakwal, ba wanda zai maka barazana. Za ka zauna a Lagos, ba wanda zai maka barazana. Bayan kana da yancin zama a kowace ƙasa, gidanka in ka shiga ka kulle, baka fargaban akwai wanda zai tsallako. Bayan wannan, ya zama akwai tsarin da aka yi da za ka iya samun muhallin da za ka zauna, domin wannan yana cikin abin da ɗan adam yake buƙata. Shi yasa da za a sa Annabi Adam a cikin aljanna, me Allah ya ce masa? Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Wa annaka la tazma'u fiha.
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Allah ya ce inna laka, lalle a gare ka kai Annabi Adam in ka shiga aljanna, Allah ta ju'a fiha, ba za ka ji yunwa a cikin aljanna ba, an tara da abinci. Wala ta'ra, ba za ka yi tsiraci ba, an tara da maka tufafi. Wa annaka la tazma'u fiha, ba za ka ji kishin ruwa ba, an tara da maka ruwan sha. Wala tadha, sannan rana ba za ta taki kanka ba, an tara da maka mahalli wanda za ka zauna a ciki. Wannan shi ake ce hurriyatul ma'awa. Dole ne shugaba ya karewa 'yan ƙasarsa wannan matsalar. Bayan hurriyatul ma'awa sai hurriyatul i'tiqad. Wannan ma dole shugaba ya kare wa al'ummarsa, shine kana iya yin addinin da kake so ba tare da wani ya tsangwame ka ba. Bayan wannan sai hurriyatul ra'ayi. Kana iya bayyana ra'ayinka, wani abu da tunaninka ne ko abin da ka hango ko gwamnati ka mata gyara, wannan kana da haƙƙin da zaka yi wannan, kuma dole a saurare ka. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, an raba ganima ta yadudduka, kowa an bashi falle falle. Ran nan sai ya zo masallacin Juma'a da doguwar jallabiya, an san fallen da aka bashi ba zai isa ba. Ya ce, ya ku jama'a, Isma'u wa ati'u, ku saurara ku biyayya. Wani Balarabe ya miƙe ya ce ba za mu saurara ba, ba za mu yi maka biyayya ba, sai ka faɗa mana inda ka samo wannan jallabiyar taka, domin yadin da aka baka ba zai isa ba, ya aka ka samu double? Shugaban ƙasa ana tuhumar sa akan jallabiya saboda hurriyatul ra'ayi. Kana da dama ka yi challenge in an yi abin da ba daidai ba. Yaya aka yi haka? How? Why? Yi bayani. Sai na Umar ya daga kai ya ce aina Ibn Umar, ina da Abdullahi da Umar? Ya ce gani. Ya ce tashe ka masu bayani. Ya miƙe ya ce da aka ba babana falle ɗaya, ni ma an ban falle ɗaya, haka ne? Suka ce eh, da kai aka raba, kai ma ka samu. Ya ce to ya roƙe in bashi nawa ya haɗa yayi jallabiya, dan nashi ba zai isa ba. Na bashi nawa ya haɗa yayi jallabiya, yadda aka yi jallabiya ta ishe shi kenan. Balarabe ya miƙe ya ce faɗi duk abin da kake so, za mu maka biyayya, don kai ba azalumi ba ne. Ana challenging shugaba. Wannan ne ya kawo kuka ga gwamnatocin musulunci ake da ɗaukan matakai masu ƙarfi, saboda an samu shugabanni adilai, ba barayi ba, ba azzalumai ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya taba zuwa ana raba turare na ganima. Ana raba turare, akwai ɗansa yana cikin wanda ake raba turaren. Da turare ya taba hannunsa sai ya shafe a kai, tunda yana cikin masu rarrabawa. In za a dura a wannan kwalba da wannan kwalba yakan taba hannu, to sai ya share a kansa. Ashe Umar ya gan shi. Sai da ya gama raba sai ya kira shi, ya ce na ga kana shafe turaren ya taba hannunka a kai. Ya ce eh, wai maimakon na wanke a yasara shi sai na shafa a kai don kai na ya kanshi. Sai ya ce ba matsala, tunda kanka kanshi yake so, ni kuma na san maganin shi. Da ya riƙe ƙwallon yaron bai aje shi ba sai shagon mai aski. Ya ce yi wa yaron nan kwalkwabo. Aka yi kwalkwabo, gashin ya zube kasa. Ya ce to yanzu tattara gashi in kana da buƙata, amma ba za ka zauna kanka yana kanshi da turaren al'umma ba, dan kai dan shugaban kasa ne. Sai na Umar radiyallahu anhu ne matarsa ta taba tambaye shi ya bata kuɗi ta sai alawar lemu, ta sai sweet, ta bare ta sha. Her Excellency ya ce ki yi haƙuri, babu kuɗi, da ina da shi da na saya miki, ban da shi ko ba ɗauki da al'umma ba. An taba zuwa ana raba turare, Sayyidina Umar a gidansa, matarsa ce mai aikin rabawa, sai ya taba hannunta, sai ta goge a jikin dan kwalinta. Ya matso kusa da ita sai ya ji kanshin turare, sai ya ce turaren ina kika samu? Ta ce ɗazu da muna raban turare ya taba hannuna sai na goge a jikin dan kwali. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kina so ki kai ni wuta kenan, mu tafi tare da ke, to baki isa ba. Ya cire dan kwalin ya rinka wanke shi, in ya sunsuna sai ya ji kanshin turare, ya ƙara wankewa, sai da ya fara gurza dan kwalin a ƙasa, sai da ya sunsuna ya ji kanshin tabo dan kwalin yake, bai kanshin turare. Ya ce to ga kayanki. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, matarsa in ya bata kuɗin cefane, ashe tana rage ɗan kaɗan kaɗan dan ta gane hularsa ta mutu. Haka haka kaɗan kaɗan sai ta hada, da ta hada sai ta siyo masa sabuwar hula, sai ta kawo mashi. Sai ya ce ina kika samu sabuwar hula? Ta ce a kuɗin da yake dan saura saura shine na hada na saya maka sabuwar hula. Sai ya ce Allah sarki, ashe ce wannan da muke baku yana yin oba, nawa kike ragewa? Sai ta faɗa. Sai ya ce a cire wannan abun da take ragewa a bar sauran, tunda sauran zai isa gidan. Khalifa Umar ibn Abdul Aziz yana aiki a cikin ofis. Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, kai ku ce Allahu Akbar, ku ce Allahu Akbar. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina sautin suna da kansa ya hau kan wannan mimbari. Allahu Akbar. Kai, Khalifa Umar ibn Abdul Aziz yana aiki a ofis da dare an kunna fitila. Me yake faruwa? Sai ga ɗansa ya shigo cikin ofis, ya ce kai yaro, mai ke tafe da kai? Ya ce mamata ta aiko ni. Sai ya ce to dakata, kar ka faɗi saƙon. Sai ya kashe fitilar, sai ya ɗauko wata fitila sai ya kunna, sai ya ce to faɗi saƙon. Sai yaron ya faɗi saƙon. Da ya faɗa sai ya ce to tafi abunka. Sai yaron ya tafi, sai ya kashe wannan fitilar, sai ya kunna tana, sai ya ci gaba da aiki. Sai aka ce Allah gafarta malam, ba mu gane ba, sai kashe kashen fitila da kunne kunnen fitila kake, me yake faruwa? Ya ce ba ku gane ba? Suka ce eh. Ya ce ɗana ya zo ya same ni a ofis ina aiki, zai kawo min matsalar gidana wacce bata shafi gwamnati ba. Ya ce fitilar da ke cikin ofis ɗin a lokacin, kananzir ɗin fitilar da kuɗin talakawa aka saya. Idan na saurari matsalar gidana da hasken fitilar da kuɗin kananzir ɗin na talakawa ne, na ci dukiyar talakawa ba bisa haƙƙi ba, ina jin tsoro in je wuta. Wannan fitilar standby ce, da kuɗi na na sai kananzir ɗin da ke ciki, na kashe ta gwamnati, na kunnatawa, na saurari matsalar gidana, yanzu kuma sai in kashe tawa in kunna ta gwamnati in saurari matsalar talakawa. Idan ma a ce a tado Khalifa Umar ibn Abdul Aziz zai zo ga me ke faruwa a Najeriya. A Najeriya, saboda tabarbarewa ta shugabanci, an taɓa korar kuku, ma'aikaciyar dafa abinci a wani gidan gwamnati a Najeriya. Laifinta shine ta hada wa 'ya'yan gwamna shayi da bombitan da jiya aka buɗe gwangwamin. An buɗe gwangwanin bombita jiya, kaɗan aka ɗiba. Yau sai ta ga maimakon ta buɗe sabo, tun daga wannan kaɗan aka ɗiba, bari ta hada da shi. Sai aka ce wai iska ta hura, saboda haka tana so ta kashe 'ya'yan gwamna. Wannan ta aikata laifin da aka fatattake ta daga Government House. A Najeriya na san an taɓa samun 'yar gwamna sanda yana gwamna, Kun san abin da yake faruwa? In za ta yi wanka, ba ta wanka da ruwan famfo, sai da suwan wuta. Katan katan na suwan wuta za a kawo a bare a zuba a cikin baf, sai an cika da shi za ta yi wanka, saboda yar gwamna ce. Amma Allah ya kama ta, wallahi gwamnan ya bai mutu ba, ya sauka daga gwamna ya tsiyace, sai da ta ga uwarta tana kulla zobo kamin a yi cefane a cikin gidansu. A Najeriya a nan ne aka samu, saboda tsabar giya ta mulki da jin kawai an sha mulki an ƙoshi, an taɓa samun wani gwamna a Najeriya ya daga gidansa Abuja zai sayar, aka taya naira miliyan 200. Wani gwamna da ke kan gado ne ya taya, sai ya ce ka ƙara. Ya ce ai na saya kuwa da kyau. Ya ce kai saurara, Your Excellency, ka san me yasa na ce ka siya da daraja? Ya ce a. Ya ce domin kai ma wata ran sai da shi za ka yi, ran da za ka saida kai ma watakila in ka siya da daraja Allah ya kawo maka mai sai da daraja. Ya kalle shi ya ce wa ya ce maka sayarwa zan yi? Ya ce sai ka gaya min na sani mana. Ya kai ka sani? Ya ce sannan na sauka gwamna, irin wannan gidan ina da sama da guda 200. Ya ce yanzu duk sun kare, saura guda uku. Ya ce in ka sai wannan uku suka saura, ya ce su ma na san zan sai da su na yi cefa ne. Ya ce sata kuɗin ne, kai ma sata kai za ka saya yanzu. Ya ce talakawa na sun mun Allah ya isa ta bi ni ta ci ni na tsiyace, kai ma an maka yadda na tsiyace sai ka tsiyace kamin ka mutu, saya da daraja.
Ya yi mai wa'azi kenan.
Amma wannan bai sa ya gyara ba. Me yake faruwa? Saboda ba a san daraja da kima ta dukiyar al'umma ba, ba a san daraja da kima ta dukiyar talakawa ba. Wallahi wani dan uwa yana gaya min sun je hotel da wani babba cikin manyan Najeriya a ainihin Dubai. Ya ce ya saya musu abinci, su biyu suka ci abincin dala 2,000, naira 300,000. Mutum biyu suka zauna suka ci 300,000 suka tashi. Kuma abincin rana ne, abincin dare 300,000 su biyu, karyawa ta fi tsada 400,000, ɗakin da za a kwana dala 10,000, naira miliyan 1.5, miliyan 2.5 kwana ɗaya a cikin hotel. Akwai gwamnan da zaka samu yana da ɗaki a wannan hotel ɗin, ko ya je ko bai je ba, duk wata zai biya naira miliyan 45. A Najeriya, ban mantawa, ɗaya daga cikin shugabar ɓangaren bincike take cewa ya kamata a ƙirƙiro asibiti ta manyan Najeriya don ta fahimci sun haukace. Aka ce saboda me? Ta ce ya za a ce mutum ɗaya ya tara gidaje sama da ƙasa 30, ba ƙasar da baka da gida, kana da shi a America, kana da shi a Ingila, kana da shi a Texas, kana da shi, kana wayannan gidajen, baka da lokacin da zaka je, kana biyan ƙasar kuɗin haraji, ka biya kuɗin wutar lantarki, ka biya kuɗin ruwa, ka biya kuɗin mai gadi, ka biya salarin mai bayin fulawa da mai goge tayil da tarazo da mai fuloshin na banɗaki da mai kunna wutar lantarki da kashewa da kuɗin direba wanda ka sayi mota ka aje a wurin. A kowane wata kowane gida kana kashe masa kamar naira miliyan 1.5 ko miliyan 2. Ka tara gidaje sama da 30, kana kashe masu kamar miliyan 60 a kowace shekara, baka ma san inda gidan suke ba. Akwai wanda cikin gidajen da ya saya bai ma san a ina gidan yake ba saboda tsabar hauka da rashin hankali. A jiha ɗaya cikin jihohinmu na Najeriya an samu wani wanda ya kwamishina na local government ya mutu. Kwamishina ne fa kawai ya mutu. Kun san abin ban mamaki? Ya bar gidaje sama da guda 100, sama da guda 100. Wallahi jihar tana kusa da jihar ku, ba nesa take da wannan jihar ba. Gidaje guda 100. A cikin gidajen akwai guda ɗaya wanda aka samu motoci guda 10 jib jib, daga ta miliyan 15 zuwa ta miliyan 20. Kwamishina kawai ya riƙe wannan satar. To ku faɗa mu ta kaka za a iya ɗauka. Ba wai Najeriya ba ta da arziki ba ne. Saudiya da man fetur kawai take takama. Mu bayan man fetur Allah ya ba da arziki da yawa. Akwai uranium, akwai kuza, akwai tantalite, akwai roba, akwai ajakuta, akwai auduga, akwai masara, akwai gyada, akwai rake, akwai, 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 akwai. Ƙasar Mauritius rake kare take da shi, banda rake bata da komi, amma ta ninninka Najeriya ƙarfin tattalin arziki da rake. Rake kawai Allah ya bata, amma aka tsara yadda raken da ita za a iya riƙe ƙasar. Mu mene ne matsalar mu? Mu babban matsalar mu shine son zuciya. Babban matsalar mu bad leadership. Babban matsalar mu, duk wanda aka ɗaura kan kujera damuwar shi ya sata. In ya satar, abin haushi, ko uwar shi da uban shi ba zai taimaka ba. Karuwai da yan daudu da yan luwaɗi da yan iska da yan banza da yan wuta su kare suke cin wannan dukiyar. Domin za ka samu ɗan majalisa a Abuja, ubansa ya je Abuja kwana 3 yana so ya gan shi, bai gan shi ba. Uban shi bai gan shi ba kwana 3.
To shi ma mai kai shi ya zama shi.
To tsoho yunwa za ta kashe shi, ga ɗan shi Abuja, don me ba zai je ba? A nan Najeriya wallahi yau ba a yi sati 2 ba, ƙasa da sati, kai bai wuce sati 1 ba, direba na Buhari yana faɗa min ya je garejin su, sai ga wata yarinya ta kawo motarta. Motar abin da ake sayar da ita miliyan 12. Wani sanata ne ya saya mata, karuwa 'yan wasan kwaikwayo. Wani sanata ya saya mata motar miliyan 12 saboda kawai yana karuwanci da ita. Miliyan 12, motar miliyan 12. Sannan ya kama mata katon gida, ba a kashe generator 24 hours.
Ba don komai ba, kawai saboda shi sanata ne. Kenan wannan ita ce matsalar, kuma system ɗin an riga an lalata shi. Idan ba mai ƙarfin aƙida da kishi ya shigo ba, akwai wayanda zai samu su yi corrupting ɗinsa. Akwai ciyamomi da sun tafi local government da niyyar taimakon al'ummarsu. Akwai gwamnoni da sun je da niyyar taimakon al'ummarsu. Me yake faruwa? Idan an kawo ka kana ciyaman na local government, kai ka zo da niyyar za ka yi aiki, za ka yi gyara, sai ka samu wani sakataren local government katon barawo, sai ka samu ma'aji katon barawo, sai ka samu auditor shirgegen barawo, sai ka samu store keeper rundume mai barawo, duk sai ka samu wasu tsofin kaya. Kana zuwa su za su same ka office: "To ran kai daɗe, za mu baka shawara. Kaga honorable wane, mun ba shi yaƙi aiki da ita, mun ba shi proper guidance and counsel, yanzu ga nan ya tsiyace, bai da motar kirki. Honorable duk a bashi lissafin banza." Su ce saboda haka ƙara ka tsaya ka ɗebi rabanka, mu za mu tsara. Kamin ya ankara an mai da shi ɓarawo. Sai ya gama tarawa, ya cinye haƙƙin makafi da kutare da talakawa da malamai da almajirai da marasa lafiya da mata da maza da tsofaffi da marayu da iyayen marayu, duk ya murƙushe haƙoƙinsu. Allah sai ya haɗa matsiyaci da matsala, kamin a haka duke ta ƙare. Kwanaki muka je wa'azi da Alaramma Nasiru Gondo a Lagos, ake nuna mana shagon wani shagon aski, aka ce mana wani ciyaman ne shekararsa 8 yana ciyaman, ya sata ya tara sun kare. Da talauci ya mai sallama ya ki cewa wa alaikum salam. Ƙarshe talaucin da ya shigo da tsiya tsiya, duk da ba an sa sallama ba, ya zauna. Da bala'i ya bala'i sai ya buɗe shagon aski. Saboda haka yanzu ya koma wanzan, ya ciyaman na local government ya buɗe shagon aski. Da ka zo ka ba da ₦50 ya aske maka kai. Idan ya ɗauke wuta ya tada janareto ya ce na jan wo 70 naira, sai ka biya 70 naira. Wannan shi ne babban matsalar mu. Ya ku 'yan siyasar Najeriya, let me ask you a simple question: what is happening? Me yasa tun muna ƙanana duk ɗan siyasa da ya tashi zai kamfen sai ya ce zai yi kwalta, zai yi asibiti, zai kawo ruwa, zai gyara wutar lantarki? Tun muna ƙanana, wai ya ake tun muna ƙanana da abu da yake kamfen har yanzu an gagara kare shi? What is happening?
Ba gyara wallahi.
Yanzu mutum zai tashi a Saudi ya ce ku zaɓe ni zan yi kwalta, ku zaɓe ni zan kawo wutar lantarki, ku zaɓe ni zan kawo ruwa. Za ka je America ka ce ku zaɓe ni zan gina makaranta, zan gina asibiti, zan sai a ɗauke ka mahaukaci. Duk wayannan abubuwan ƙasashe an riga an wuce, an ci gaba. Amma menene matsalar mu? Matsalar mu matsala ta leadership. Siyasar ta riga ta lalace, barayi sun yi kaka gida a ciki, azzalumai sun yi kaka gida a ciki, wasu suna nan cikin party, in ba ka dunkulo ka kawo su murƙushe kanka. Matsala ta yi. Kun san hanyar gyarawa? Kun san hanyar gyara wannan matsalar? Amma dai mun yadda matsala akwai ta ko babu? Wannan matsalar munkari ce ko ba munkara ba ce? To ya annabi ya ce a gyara munkara? Lokacin ya kusa, samu ƙuri'arka. Da me ake dangwalawa? Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran, ya zai yi? Falyughayyir. Ba ku gane hadisin ba har yanzu? Me annabi ya ce in kun ga munkari? Man ra'a minkum munkaran, da me za a canja, da kafa ko da hannu? Kun ga wannan? Man ra'a minkum munkaran falyughayyir. Kai, bayan hurriyatul ra'ayi akwai hurriyatul tamlik, akwai hurriyatul ta'lim, akwai hurriyatul siyasa. Ba za mu ce komai akan wannan ba. To akwai sharuɗan zaɓen shugaba a musulunci, sai ka cika su. Su ba mu tsallake. To ku shugabannin wani haƙoƙi suke da shi a kanku? Wannan ma duka mu tsallake. To sai mun haɗu a gaba. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana
Aka yi shakuri kakka kafin a yi wannan. Wasu mata guda biyan suna ji, sun ce don girman Allah ka amsa musu wannan tambayoyi. Zan faɗa da ka.
Ka nemo izini wajen daraktan dawa?
To shi ne a to sun to kai suke kai ka yadda? Ya ce ya yadda.
A takbir.
Wannan mijinta ne ya rasu kuma ya bata da 'ya'ya ƙanana, kuma gaskiya tana son ta yi aure amma kuma tana jin tsoron auren. To sai ta ji an ce matar da ta mutu ba miji yar wuta ce, wai haka ne?
Matar da ta mutu ba miji yar wuta ce? Wannan shafa labari shuni ne, ba gaskiya ba ne. A in ka ce matar da ta mutu ba miji yar wuta ce, duk mata annabi kin kai su wuta kenan. Mata annabi gaba ɗaya, annabi ya auri mata 13, biyu ya sallame su kamin ya kwanta da su. Saura nawa? Ba ku an samu ba. Saura 11. Biyu sun mutu yana da rai, da Khadija da ainihin wato Zainab. Amma Zainab bintu Jahash, wato Zainab bintu Khuzaima umul masakin, ba Zainab bintu Jahash ba. Wayannan guda biyu sun mutu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Saura nawa? Wannan guda taran duka annabi ya mutu ya ba su. Da ya mutu ya ba su ko ba su ƙara yin aure ba har suka bar duniya. Duk sai ki kai su wuta? Ba gaskiya ba ne. Amma ki yi aure. Su matan annabi abin da ya sa ba su yi aure ba, Idan ta sake yin aure, ɗaya daga cikin su a lahira da mijin nata na baya za ta tashi, ba da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba wacce ta yi aure domin su tashi da Annabi Muhammadu a aljanna a ranar tashin alkiyama. Allah kuma ya so ta da doka, ita uwa ce ga duk masu imani, duk wanda za ta aura ɗanta ne bai halatta ba. Amma ke ana so ki aure yana.